Malama Sirra Muktar, Allah ya miki albarka.
Amin.
Idan kina da miji, Allah ya masa albarka.
Amin.
Idan kina da 'ya'ya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Idan kina da abokan zama, Allah ya musu albarka.
Amin.
Idan ba miji, Allah ya baki miji mai albarka, mai tsoron Allah, kuma ba ɗan ƙanƙamo ba, wanda zai rinka ɗan ba da kuɗin anko haka da ɗan kuɗin data. Kar Allah ya bar mai zuwa gidan boka ta shiga gidan. Da mijin ke ganta, Allah ya sa ya ganta baki gidan kamar baya tukunya. Sani Kabir ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya mishi albarka, ya dukiyarsa albarka, ya zuriyarsa albarka. Wasu bayan Allah su takwas, Allah ya san su. Sun ba marayu gudunmuwar 20,000 20,000, ₦160,000. Ya Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka masa albarka.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi zuriyarsu albarka.
Amin.
Da mu da su da sauran duka, Allah ka sa mu yi makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam a jannatin firdaus ran tashar kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Mahmud Halilu. Mahmud Halilu ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ka yi wa Mahmud Halilu albarka.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi da kowace irin musiba.
Amin.
Wasu bayan Allah su tara sun aiko marayu ₦10,000 10, ₦90,000. Ya Allah, ka san su. Ya Allah, ka kwashe su duka ka zuba cikin aljannar firdausi.
Amin.
Ya Allah, ka tsare su da bala'in talauci daga a rayuwar duniya. Daga nan sai wasu bayan Allah sun yi karo-karo daga mai ₦200 har zuwa mai ₦5,000, sun ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦224,900.
Allahu akbar.
Ya Allah, waɗannan bayan da aka duka kasan su. Gaba ɗayan su Allah ka kwashe su ka kai mu aljannar firdausi. Allah ka azurta mu da shan ruwan alkawsara da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Waɗanda suka miƙo gudunmuwa cikin masallaci sun ba da gudunmuwar ₦22,310. Bayan wannan kuma sai ga Hajiya Hafsatu. Hajiya Hafsatu baban daidai. Hajiya Hafsatu baban daidai. Uwar gida na gida ke. Ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi dukiyarta albarka. Allah ka yi iyayenta albarka. Allah ka yi gidanta albarka. Allah ka yi yayanta albarka. Gudunmuwa da aka tara ta marayu a yau, an samu gudunmuwar ₦357,210.
Allahu akbar.
Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda al'umma ake fama da fatara da talauci da rashin kuɗi da karayar tattalin arziki da tashin farashin kayayyaki da karyewar naira, a kullum sai faɗuwa take sai ka ce rana. Amma duk da haka bayan Allah suke iya cire dukiyar su taimaki addini, su cire dukiyar su su taimaki maraya. Wannan shi ke nuna maka masu imani ba sa karewa har zuwa ranar tashin kiyama.
Insha Allah.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya tsare muku ƴaƴan ku lokacin da kuma za ku zama marayu.
Amin.
Na san akwai lokacin da ni da gurin ƴaƴa ba za su zama marayu. Allah ya kula da ƴaƴan mu a wannan lokaci.
Amin.
Akawun ɗin marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753, Banki Jaiz.
Na'am.
Account name, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Daga cikin baki da suka ziyarce mu akwai Alhaji Awal Sabo, wanda ya taso tun daga garin Gombe ya kawo mana ziyara a wannan majalisi. Muna addu'a Allah ya ƙara zumunci. Na ana raba ina muka kwana.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا، يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Jiya wani ɗan wasu ɗalibai ya kira tambaya, ya ce ana gafarta malam, Min da kace min ce bayaniya.
Eh, al'ana za
To banda cikin wannan ayar ka karanta abin da ta zuwa Qur'ani mai girma. To ban sani ba ko ya haɗu da wani ɗan wani mai bakar guda ne haka, shi ma ɗan yi atakin nashi. Eh, akwai inda
Na'am.
A ina? Ana raba suratul Hajj.
Na'am.
Allah ya ce fajtanibu rijsa min al-awsani.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Wannan ne ita ma min bayaniya ce.
Na'am.
Allah ya ce fajtanibu rijsa, ku nisanci ƙazanta, ku nisanci abin da ƙazanta ne. Sai aka ce min al-awsani, fasarar ba daga cikin gumaka yake nufi ba.
Na'am.
Ku nisanci ƙazanta. Kamar da mai Allah, menene ƙazantar? Min al-awsani, ai hiya al-awsan, su ne gumaka.
Na'am.
Ba zai kuwa gane ba min da bidiya ba ce.
Na'am.
In min da bidiya ce ke yan gumaka suka su kashi. Akwai gumaka waɗanda ƙazanta da rijis ne, akwai gumaka waɗanda ba rijis ba ne. Na akwai gunki da ba ƙazanta ba ne, dukkan gunki rijis ne.
Na'am.
Idan da aka ce fajita ne rijisa, ku nisanci arrijisa ƙazanta, sai aka ce min al-awsani, a hiya al-awsan.
Na'am.
Ƙazantar nan gumaka ake nufi, ku nisanci su ita Allah maɗaukaki.
Na'am.
Shi yasa za ka iya mai da farkon ya zama mubtada, muka ce ko ƙarshen ya zama mai kabar mubtada. Za ka yi cewa ar-rijisu hiya al-awsan.
Na'am.
Ka samu mubtada da Ka samu mubtada da kabar.
Da kaba.
Yadda ake gane min bayaniya ce, ita min din ta zo da kai da aka ce ku da sanci ar-rijisa, to menene ar-rijisa? Sai min din ta bayanin da ake cewa ar-rijisa.
Na'am.
Su ne al-awsan. Shi yasa ake kira da min bayaniya.
Al-awsan.
Ba sai ko an gane wannan.
Na'am.
Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika jaka da sai.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah ya ce wa man yuti Allah, duk wanda ya wa Allah da'a wa rasula. Sauran jama'a ku haƙuri da ɗalibai da ke magana. Wa man yuti Allah, wanda ya wa Allah da'a wa rasula, dawa da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim.
Na'am.
Waɗanda suna tare da waɗanda Allah ya nema gare su. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, su waye ke nema gare su?
Na'am.
Sai aka ce minan nabiyina.
Na'am.
Ba daga annabawa ke fasara ba.
Na'am.
Humun nabiyuna, su ne annabawa.
Na'am. Na'am.
Ba su da kuwa gane.
Alhamdulillah.
Allazina an'ama Allahu alaihim humun nabiyyun, su ne annabawa.
Nabiyuna.
Shine aka ce minan nabiyina wa siddiqina da siddiqai wa shuhada'i da shahidai wa salihina da salihai.
Na'am.
Waɗanda su ne allazina an'ama Allahu alaihim. An gane min bayaniya.
Na'am.
Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Ya rab, man hum allazina an'ama Allahu alaihim? Sai min sai bayani.
Na'am.
Sai su ne annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin.
Alhamdulillah.
An gane min bayaniya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wa ala Allahu allazina amanu wa amilu salihati.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف.
A ana da ƙarshen ayat da muka karanta jiya. Wa ala Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
وعد الله Allah ya alƙawari su ayi alƙawari allazina amanu da suka imani wa amilu salihati.
Na'am.
Suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kamar tambaya Allah, ya Allah, su wane ne?
Na'am.
Sai ce minhum ayyukum ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne sahabban manzon Allah. Saboda kan min ba ta ɓangare ne, ta yi bayanin su waye da yadda Allah ya wannan alƙawari.
Na'am.
Balle ka ce wani ɓangaren sahabbai ne Suka shigo ciki, sauran ba su shigo ciki ba, saboda an ce min, ba min takdiriya ba ce. Yana faɗa mana min min da ake da su kala daban-daban. Wata min ɗin ma takan zama zarfiya ce, ta zo ta wakilci wani harafin jarra da cikin huruful jarri. Da yake huruful jarri aka ce yajurru ba'daha ba'd, harufan jarra sashin su yana wakiltar ne, yana wakiltar sashi. Sai ka san ƙa'idodin larabci kafin ka san yadda za ka riƙa fassara irin waɗannan ayoyi. Allah ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Aka ce ya hafazu lahu, suna ba ɗan adam kariya su ne da mala'iku masu canjin duty. Sai aka ce min amrin lahi, ba suna kare mutum daga lamarin Ubangiji ba, lamarin Ubangiji ba mu iya kare mai Allah ya kawo.
Na'am.
Ya hafazu lahu bi amrin lahi, ita wannan min zarfiya ce. Suna kare ka amma da umarnin wa? Da umarnin Allah ko Ubangiji shi ne fasara.
Na'am.
Ba zan da kuwa gane.
Alhamdulillah.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. In yakun minkum 20 sabiruna. Mun fasara wannan jiya. Idan a cikin mu'minai masu imani aka samu mutum 20 masu haƙuri, ya gani mutane za su rinjaye mutum nawa?
200.
Mutum 100. Mutum 100. Kenan da mutum 200 suka rasa musulmi su 20. Musulmai za su gudu? Ba yawa. Duk wanda ya gudu ya mana jahannama. Dole ku 20 su 200 ku tsaya buga. Mafi yawan yaƙoƙuwan da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, wasu yaƙoƙuwan ma ya wuce haka. Gazwatul Mu'ta da muka ambata, sahabbai da suka muka ce 3,000, kafirai mutum nawa? 200,000. Yi wannan sallah a kan musulma, amma suka tsaya da shi annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam shi kadai kafirai 4,000 sun zage, bai gudu ba, bai gudu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji mai gida wani ake sai wanda ya isa. Ba 4,000 ba, in guda wani suka sa ka a gaba a kai kana shakwa. In ka tsaya ka kyauta, amma yana baka shawara. In ka sun fi ƙarfin kai ne, ka sha kwana. Abu ne. Sojojin Rumawa, sojojin Hawari, Hawariyawa, soja 4,000 suka ke wa za a saka da shi da mutanen da suke mutum shida ba. Amma a bai gudu ba, bai ɓuya ba, fitowa ya wata ƙarfi suna ina Muhammadu? Ya ce masu neman Muhammadu gani, ana nabiyyu la kadhib, ana Abdul Muttalib. Ya ce ni annabi ne kawai ne nan ko kusa. Ba annabi ƙarya ba. Ana nabiyyu la kadhib. Ko ba ku san waye ba, ana Abdul Muttalib. Ni ne dan Abdul Muttalib, in ji annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma mu sai aka ce 20 idan da ta zagaye su, kai kai kadai har da 20 suka kewaye ka, to kar ka gudu. In sun kai 21 ka gudu. Wannan shi ne ka'ida farko musulunci. Shi ne in yakun minkum 20 dan an samu mutane 20 masu haƙuri in ji Allah, ya gani mu a kai za su rinjaye mutane 100.
Sabirun.
Wa in yakun minkum mi'atun, idan a cikin ku aka samu mutum 100, to ya galibu alfan min alladhina kafaru, za su rinjaye kafirai guda 1000. Kenan duk musulmi ɗaya an rubuta ko? Shi ne rashin ne. Ba 20 ba, duk musulmi ɗaya 10. Musulmi 20 an ga 200. Kenan kowane musulmi ɗaya zai kokowa da arne nawa?
10.
Arne 10. Ba magana. Ku 100, har ma su 1,000, ba da ma dubu. Shi ne wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru. Saboda me za su iya rinjaye kafirai? Sai Allah ya ce bi annahum qaumun la yafqahuna. Domin su kafirai mutane ne ba sa da fikihu, insha Allah. Ba sa da fahimta. Ba su san Allah ba. Ba da Allah suka dogara ba. Sannan ba su da manufa a cikin yaƙin nasu. Kai musulmi kada ka je jihadi kake da me? Kake da manufa.
Shine musulunci ya kamu ko kuma ka samu ne ka samu shahada. Duk wanda aka samu riba ya aure shi kuma ka yi ba ha me yake so ya gina? Duniya ta yake so ya gina wanda zai tabbata kanta. Sannan ya mutu ya samu shahada? A ya mutu kurus. Wanda ya sa shi kafiri ke da tsoro ba za ko karawa, amma musulmi ba duk inda ta faɗi lafiya.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله.
Allah ya ce idan kuka zara kafirai ko zara takobi ko ka tinkari kafirai za a kara. Allah ya ce wallahi sun fi jin tsoron ku a cikin zuciyarsu fiye da Allah madaukakin sarki da ba san Allah ba. Takobi yake karɓar san Allah. Amma da imani za ka za takobi ka tinkawo shi, ya san takobi ba zai iya huda jikinsa ba sai Allah ya yi shi. Domin ya taɓa gani ko ya taɓa karantawa. Annabi Ismail ba wani aka sa ne ya ba wurin ya yi ne hana yi. Annabi Ibrahim ba wuta da zai shi ba, wurin ta yi kona shi, me ya hana ta kona shi? Saboda Ubangiji wutar ya ce bai yadda ba. Waye Ubangiji wutar?
Allah.
Shi ne Allah. Kai da kake da wannan imanin, ba abin da ba za ka iya tinkara ba, ba abin da ba za ka iya tinkara ba. Shi yasa duk wanda zai yaudari matasa da sunan addini zuwa su yaƙi, da sunan jihadi da shahada yake yaudara su. Da sunan ne jihadi da shahada. In aka rashin sa'a ba san menene jihadi ba ya ilmance, ba su san menene shahada ba, sai su ɗauka lalle wannan abin da ya ɗora su akai jihadi. Sai su imani cewa za su samu ladan jihadi, za su samu ladan shahada. Wannan ya kuma suke ba jami'an tsaro wahala. Saboda jami'an tsaro wanda ya kaɗa albashi shi da ɗan alawar shi da yawan fashin su shekara da wata ya kami ya mutu. Mutum nawa suka mutu ba biya fashin su ba? Yanzu da wanda yana can kwanci yana shan AC, in an kashe shi an kar sai ga da musamman kuma ba a dasa musu su gane kishin ƙasar nasu, su tsaya su kare da shi ba addini. Ka tsaya a kashe ka wajen ƙoƙarin kare al'ummarka da ƙasarka da iyalanka, shi ma wani ɓangare ne na addini, ba aikin banza ba ne. Ba ne ba, ba aikin banza ba ne. To ba su da wannan aƙida. Sai za ka ga ya ce wani da ya shiga daji ya ɓullo ta ina, kamar rasa yadda aka yi wannan guri ya zo sai ya zo. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ba faɗa tsakanin kafirai da musulmai ake cewa jihadi ba. Faɗa tsakanin musulunci da kafirci ake cewa jihadi.
Na'am.
Faɗa tsakanin musulunci da ne da kafirci, ba wai musulmai da kafirci. Wani da kaga musulmi da kafiri yana faɗa, ka ɗauka cewa to jihadi ake, ba shi ake cewa jihadi. Sai an bincika an ga menene dalilin da ya haɗa su faɗa. Musulunci ne ya haɗa su. Ya zo zai yi sallah, kafin ya ce shi ba za a yi sallah a wannan anguwar ba domin shi ne mai anguwa. Ya yi rikici ko bai yi rikici ba? Ya yi. A nan ina ne faɗa, shi kuma ya ce sai na yi sallah. Yanzu ana faɗa ne akan tsakanin musulunci da mai da kafirci. Ya ci bashin iyamuri ₦250,000. Ya zo ya mure ya shi kuɗi, ya ce har nan banza har nan gobe ba zan iya ba, sai suka fara dakuwa. Wannan faɗa ne tsakanin musulunci da kafirci ko faɗa ne tsakanin musulmi da iyamuri?
Ƙwarai.
Za a kira shi jihadi? Ba za a kira shi jihadi ba. Zai kwa da karatu.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta. Sai Allah ya ce da gaba da
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
Na.
فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah, mun gode maka. Lokacin da aka saukar da wancan aya ta baya, musulmai sun shiga damuwa saboda an ɗan tsada a ce mutum 10 ba da dama su gudu, sai sun kai 11. Allah sarki tausayi, sai ce al'ana khaffafa Allahu, yanzu Allah ya kawo muku sauƙi, ya muku rangwame. Malamai suka ce wannan ayar ba ta soke wancan ayar ba ce, ta kawo sauƙi ne akan wancan ayar. Al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya kawo muku sauƙi. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san akwai masu rauni a cikin, akwai masu rauni da Allah ba ku. To yanzu ga ka'ida ita ana kanta da ita har zuwa ranar tashin kiyama.
Na'am.
Allah ya ce fa in yakun minkum mi'atun Sabira, idan a cikin ku aka samu mutane 100 masu haƙuri, to ya gani gobe a ce za su rinjaye mutum 200. Kenan duk mutum ɗaya zai kara da mutum nawa?
Biyu.
Kenan idan kafirai guda biyu suka rinta da kai, musulmi kai kare ba da idan ka gudu ka fara wutar jahannama. Amma idan suka kai kafiri uku, to kana iya tsayawa. Idan za ka tsaya ka buga kai aiki da wancan ayar, kai ne sai a yi bugawa ka gudu. In kuma ka ga sauƙin da Allah ya kawo, kai ba za ka shiga ciki da zai shiga cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
Ka sai kawa da zuwa baki. Allah ya tafi.
Na'am.
Shi ne wa ne wa annabi ku ba wa idza kuntum alfu, idan aka samu mutum 1000 a cikin ku, Allah ya ce ya gani mu alfai da iznillah, za su rinjaye kafiri 2000 da izinin da yardar Allah da amincewar Allah. Musulmi 1000 za su rinjaye kafiri nawa?
2000.
Kafiri 2000 da Allah. Allah, mun gode maka, mun gode da wannan hukunci, mun gode da wannan sauƙi. Sai Allah ya ce wallahu ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato ka kalli tarihin musulunci da gwagwarmayar da sahabbai suka yi, duk waɗanda suka yaudare su kamar da wannan ayoyi suka faɗa, wallahi sai da musulmai suka baya su. A cikin gwamnonin Farisawa ba wanda ya musulmai ta'addanci ya zama sanadiyar kashe manya-manyan sahabbai kamar Hurmuza.
Na'am.
Hurmuzan. Wani gwamna ne na Farisa, gwamnan Tustar. Su Tustar a Farisawa ɗan kabilar Ahwas ne.
Na'am.
To shi ne gwamnan su. An san su tun zamanin jahiliya a wajen yaƙi. Da shi aka shirya yaƙin Ƙadisiyya, aka zo aka kara, Allah ya ba musulmai nasara, Hurmuzan gari ba a shi. Aka sake zuwa gaba, aka ƙara rutsawa da shi. Dan ma bayan an gama gwagwarmaya, ya gama karawa, zai sake suna yawa, ba a rutsa da shi ba. Wanda ya sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban abin da suke so sai an kama wannan gwamna an gama da shi idan ana so a samu zaman lafiya. Barka da da ba a samu kama shi ba sai lokacin da aka zo aka yaƙi Tustar, ana aka kama shi. An yi yaƙi, an yi gumurzu, banda Allah ba wanda ta haɗa wasu wanda suka samu shahada. Amma dai ya suna ne a doki ya gudu, aka bi shi aka kamo shi da ransa. Sabai suka ce wannan ba za a kashe shi ba sai an kai shi gaban khalifa, sai an kawo shi Madina.
Domin duk duniyar musulmi ta zama da Hurmuzan, ta san ta'addanci ne musulunci. Akwai buƙatar a kawo shugaban khalifa, khalifa da kansa ya sa a sare kansa a gaban jama'a.
Na'am.
Nan take Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa, da Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara masa.
Amin.
Wani sahabi ne da shi ya ba ta masa. Ko ba da kira ne wanda mutum yana zagi wannan sahabi. Allah ya isa. Su suka tawo da Hurmuzan. Amma babban gaban su da shi ba, saboda wannan duka daular Farisa ce, daular Iran. Shi ne Mughira bin Shu'ba yana cikin wanda aka rubuta wannan daular tare da su. Duk sahabin da yake cikin wanda aka rubuta wannan daular, to ɗan Shi'a suna gaba da shi. Yanzu shi wancan mai gaba ne. Ya kamata da gaba ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai babu irin zagi da bai ba a kan Malik. Ƙarshe ma ya ce shi bai ma yadda Allah ya taɓa halitta wani mutum ma nan Malik. Yana cikin sahabban da ɗan Shi'a ba su ma yadda existence nasu ba saboda tsabar gaba su. Akwai littafin da suka rubuta, Kamsa Mi'ati Sahabi Muktala. Wai sahabbai guda 500 da kirkiro su aka yi, ba taɓa yin su ba, ba taɓa wani ɗan adam da sunan su ba, kirkiro su kawai a suna su. A cikin akwai Anas ɗan Malik a ciki. Saboda da Anas ɗan Malik aka kawo Hurmuza. Da shi aka rusa Qadisiyya. Da shi aka rusa Tustar. Duk manyan daulolin Farisawa da Mughira bin Shu'ba da Anas ɗan Malik tare da su aka rusa su. Shi kuma sai na Abu Umar shi ne khalifa, shi ya tura aka yi aiki. Shi ya sa suka tsane su. Shi ya sa suka ce sai na Umar ba ɗan luwaɗi. Mughira bin Shu'ba suka ce mazinaci. Shi sai na Umar suka ce akwai ciwo da yake ci. Wai ciwo ya tashi ba zai samu sauƙi ba sai ya luwaɗi da shi. To duka saboda rusa daular su da ake, ba wani abu. To ga nan Najeriya daular ko aka rusa. Da za ka wata aƙidar wanda aka rushe dole aka kawo maka. Ko daular ko aka rusa ya kawo su ce miliyan halitta. Lokacin da aka kawo Hurmuz, yana cikin shiga ta sarauta. Ya sa wata irin alkyabba da aka yi da dibaji, aka mata ado da gwal, walƙiya kawai yake. Ya kawo wani kamfe na zinari, shi ma ya ɗora a kansa. Sandan da yake dogarawa da zinari aka yi ta gwal. Ta ji waɗanda duniya da ta gano. Sanda ma da gwal ake. Haka aka tattaro shi har Madina. Hurmuzan ya gina ba a iso Madina saboda ya waiwaye da Umar ɗin nan. Wane ne wannan mutumin da shi kaɗai a ƙarƙashin jagorancin sa a rushe da manyan daulolin duniya, har da Daular Farisa da ta yi sama da shekara 1000 kafin zuwa musulunci? Shekara 2000 kafin zuwa musulunci. Amma da dalilin da ya sa an rusa daular, da an kira sunan shi ko Barume ko Bafarise har ka saka da ruwa, waɗanda su ne Amerika da Rasha wancan lokacin. Yana Allah Allah ya so shi ya ga wani wannan ba. Sai za a iso Madina. Aka bi wani gida, aka tambaya Amirul Mu'minin yana gida, aka ce ba gida, yana masallaci. Farko zan da gida ce ba da wannan gidan sarki musulmi gaba ɗaya ba. Ya ce a wannan ba zai yi ba. Ya bi gidan wani ne. Aka wuce masallaci, shi bai ga kowa masallaci ba.
Idan sarkin musulmi na masallaci ka ya kamata tun daga nesa ya ga sojoji da jami'an tsaro. Ana ne Ana muzuri, ana kai ba sarakuna irin wa'ancan ba.
Ana muzurai.
Ko mu yanzu aka ce shugaban kasa zai kawo ziyara masallaci, ya sai mun ji tambayi protocol masallaci ne. Ko nan mu har jami'an tsaro za su yi tafi duniya. Idan mun muka ga yadda shugaban to aikin ya karu. Wallahi mun rinka bin sai mun yi kamar sati guda ko sati biyu. Protocol su yi tambaya, soja su yi tambaya, SS su yi tambaya. To ina daga nan sai aka yi kaka, ta ina za a shigo, ta ina za a fito? To mu je mu gano wurin. Wannan titi daga ina yake? Wannan daga nan zuwa can ba a yadda ba. Wannan hotunan na can gidajen a kukkulle su. Dole sai dole sai aika. Gwamnati ce. Wallahi gwamnati ce. Na taɓa yin sallah a haram Madina, ranar sai zama Naif Ibn Abdulaziz yana wali ahad, yana vice president a Saudiya. Aka je zo haram Madina ya sallar tarawih. Wallahi na ga kawai da ba taɓa ganin shi ba. Duk alamar haram ta Madina da sai aka cika ta da jami'an tsaro. Wasu motoci ba za su gani su. Kusan mafi yawan limaman da suke mana sallah a ranar ba wani ƙabila da kama shi ko ba.
Inna lillahi.
Saboda ba ya shi Ibn Abdul Aziz. Yana kwarjini na gwamnati. Wannan masallacin na aka zo da hurmuza, aka shigo masallaci ana lalle kawa, sai aka yi mutum can a gefen masallaci, cikin masallaci kusa da bango yana bacci. Sai aka ce aka bi rubu mai can bacci yake, ya za a tada shi ko kana tada shi? Wani masallaci ce ban gane bacci yake ba. Yanzu wannan bacci a ƙasa a cikin masallaci shi ne a jirin gudu na sarkin musulman duniya gaba ɗaya. Aka ce ƙwarai shi ne kwanta a masallaci yana bacci. Aka ce ƙwarai. Ya ce ina security, ina masu gadi, ina jami'an tsaro? Aka ce shi kadai yake zuwa gona, bai da security, bai da jami'in tsaro, ba ɗan sanda, ba soja, ba ɗan ba kowa. Shi kadai zai zo masallaci ya kwanta ya shirki bacci, in ya gaji ya tashi, ko ina da zo zai kira sallah ta da shi a gaba. Hurmuza zai ce to bai yadda ba, wallahi wannan annabi ne ko ba annabi ba, wanda ya ce wannan abu da kuma zai fara kenan. Ya ce haza nabiyullah, wannan annabin Allah ne. Aka ce ba annabi ba ne, almajiri ne daga cikin almajiran Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabi ba ne. Yanzu ba annabi ba ne. Ce to wallahi wannan ko a cikin mu ne za mu buga su mu ce mun yadda annabi. Wannan surutu da ake shi ta da Sayyidina Umar ya bace. Sai na Umar ya farka daga bacci, sai tashi zaune. Sai ga wani mutum ya sha wata alkyabba cikin gwalagwalai, ga sandan gwal, ga kambe na gwal, yana walƙiya, sahabbai sun caci mushi, ana tsaye a cikin masallaci. Sai na Umar ya daga kai ya kalli Hurmuza, ya ce an ta Hurmuza, kai ne Hurmuza? Hurmuza ya kalli sai na Umar ya ce na ana Hurmuza. Sai na Umar ya shiru, sai ya ce alhamdulillahi allazi azalla hadha wa amsala. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kaskantar da wannan da ire-iren.
Allahu akbar.
Sai ka ji magana ta mai imani. Ya ce ku je ku cire wannan kayan da yake jikin sa, wannan ƙarƙashin a cire su, a sa masa kayan noma daidai da kuma sannan ku kawo shi mai magana da shi. Ba zai magana da shi a cikin wannan shigar ba. Nan da aka sake tattara murmuzar aka waje da shi. Aka cire masa wannan alkyabbobi da rigunan gwal da kamfe da komi, aka sa masa jallabiya, aka sake dawa.
Sai na Umar ya ce ku sake shi. Aka sake shi, ya ce zauna. Ya zauna ƙasa cikin masallaci. Karo da farko a tarihin rayuwarsa da ya taɓa zama a ƙasa. Da abin da mutum da sai na Umar ya kalle shi. Ya ce ya kaga ikon Allah da ƙarfin mulkin Ubangiji. Ka gama ta'addanci, ka gama munafunci, da alƙawarin da muka yi kai sai da ka saba. Yau ga shi Allah ya wulaƙanta ka, ya danƙa ka hannu, me za ka ce? Ya daga kai kalli sai na Umar. Ya ce abin da zan ce shi ne abin da ya faru a baya ne ƙara da bai. A can baya mun yi yaƙi da ku, ai mun kace ku da yaƙi. Mun fi ƙarfin ku kuskure tare da ba. Saboda a lokacin Allah bai taimake ku ba. To yanzu kan mun tabbatar da Allah ne ya taimake ku, shi za mu samu nasara a kan. Sai na wani kalle shi ce lokacin da muka ci Larabawa da yaƙi, kansu a rarrabe da ku kuma kuna da guda. Sai Allah ya kawo wani annabi da ya haɗa kanku. Wanda ya sa ya zo muka rinjaye ku. Da sai ka san ta'addanci da kyau musulunci. Wani da ya ce to ni dai ruwa ne ke so a bani shi, kishin ruwa ne. Sai na wani ce ku je ku kawo masa ruwa shi. Aka kawo masa ruwa, ya riƙe ruwa a cikin koko, hannunsa na rawa yana kankan kankan. Sai na wani ce hannunka na rawa, tsoron da kake ci? Ya ce ina jin tsoron kar ka kashe ni kafin na sha wannan ruwa. Sai na wani ce ba za ka kashe ka ba sai ka sha wannan ruwa. La ba'sa alayka hatta tashraba. Ba abin da zai same ka sai ka sha wannan ruwa. Ana faɗin wannan magana wani ruwan sai zubar da ruwan sai na wani ya sake kallon sahabbai ya ce la tajma'u lahum Aisha wa ƙasa. Kar ku haɗa masa kisa da kishin ruwa lokaci ɗaya. A je a sake ɗebo ruwa a kawo a bashi shi. Ya ce ya ayyuhal mu'minina, ai ba kishin ruwa nake ji ba. Ba ga na ruwa ba. Ya ce ya kwanta ka ruwa. Ya ce abin da nake buƙata ba ma na samu. Ce me kake buƙata? Ya ce kai alƙawarin ba za ka kashe ni ba kuma ka yi. Ka ce ba za ka kashe ni ba sai na shanye wannan ruwa, to na zubar da shi. Ka ga ba za ka kashe ni ba ka zo ne. Ya ce ban gane ne na maka alƙawarin ba za ka kashe ka ba sai ka shanye ruwa kuma ka zubar da shi. Ya ce ƙwarai, in dai za ka yi aiki da addini ko addini ba sai alƙawari kana saba. Yanzu na gaban jama'a kace ka yi alƙawarin ba za ka kashe ni ba sai na shanye wannan ruwan, kuma ban shanye ruwan ba, na zubar da shi ba da za a yi shanye shi. Saboda haka ba da za ka kashe. Manzo Allah ya kalli sahabbai sai haka aka yi.
Umar, sai
Abin da sai na Umar ya kalli sahabbai sai haka aka yi. Har kamar ya ce ko haka. Ya yi da mu'min da ya fi gaskiya. Kai da bakin ka kace la ba'sa alayka hatta tashrabu. Babu laifi, ba abin da zai same ka sai ka sha, ko bai sha ba. Babu da maka kashe shi tunda bai sha ba. Sai na wani ya shiru, ya ce ba zai yi ba. Kuma ta hadisi ne, wa ya kashe Barra ibn Malik? Aka ce shi ne. Ya ce wa ya kashe Mazdata?
Bin Thawri.
Aka ce shi ne. Wasu manyan manyan kwamandoji ne na addinin musulunci. Bara ibn Malik sanda aka je za a yi yaƙin Musailama. Musailama da sojojin da sun shige cikin wata gona ta Musailama wacce suke ce mata Hadikatul Rahman, wani gonar Allah. Saboda kisan da ake a wannan yaƙin a gonar, daga ranar aka canza mata suna ta koma Hadikatul Maut, gonar mutuwa. Saboda a kusa ba a cikin yaƙin da aka yi kisa, jini ya zuba kasa kamar haka. Su suna cikin gona sun kulle ƙofa. Daga katanga kuma suna harbin sahabbai da duniya. Ba yadda za a iya buɗe ƙofa. Sahabbai kuma sun ce ba za su tashi ba sai sun yi nasara, sai sun buɗe. Sai sun kamo annabin ƙarya an ga bayan shi. To ya za a yi?
Bara shi ya zo samu Khalid ibn Walid. Lokacin Khalid ibn Walid shi ne babban komanda. Ya ce ina da kwa alfarma guda ɗaya. Aka ce mene ne alfarma? Ya ce ni kaɗai ku ɗauke ni ku jefa ni cikin gida, cikin gonar. Shi shi kaɗai. A ɗauke shi a jefa shi na Cikin gona, gonar da ke kewaye da katanga, gonar da kafirai da duk da makami, shi shi kaɗai.
Cikin gona.
Aka ce wannan ai mutuwa ne, wannan mutuwa ne. Khalid ibn Walid ya ce kai ka sai da ranka? Ya ce na sai da raina. Na ba Allah.
Allahu akbar.
Na yi mutu. Ya za a jefa shi gonar? Haka aka zagaya, aka samu isa bakin katanga, aka samu baka, aka ɗora shi akan bakar. Sojoji suka ɗaga bakar sama. Tsawon su bai kai rabin katangar ba.
Garkuwa.
Abin da garkuwa, ba baka ba, garkuwa. Irin wacce an samu kibiya ake ne.
Karewa.
Ake karewa da ita. Shi ne aka zaunar da shi akan garkuwar. Sahabbai suka kama garkuwar aka ɗaga. Tsawon su ya kare ba a kai rabin katanga ba. To ya za a yi? Sai aka kawo mashi, masu, aka juye wajen tsinin ƙasa, aka sa ta inda ba nan tsinin yake ba, aka tattala garkuwar, sai aka ƙara turawa sama. Yanzu da an ƙara da tsawon masu, zai ƙara sama ko zai ƙara sama ba?
Ƙara sama.
Da haka aka ƙara sama har ya kai bakin katanga, yana kamawa kawai ya kundin bala ne a cikin gidan. Yana dunkawa kafirai ko suka wuce a kai shi.
Allahu akbar.
Shi kadai Bara ibn Malik. Kai, musulunci ya yi kyau. Ana tara yana karewa, yana tsara. Ana tara yana tara yana karewa, yana ja baya. Ya kashe mutane ba san adadin su ba. An sassare shi, an ji masa ciwo, amma sai da isa bakin ƙofa. Ya sare kawunan masu gadin ƙofar, ya buɗe ƙofar, sahabbai suka shigo ciki. Hadikatul maut, gonar mutuwa. Da yake a cikin katanga aka ritsa da su, ba wurin gudu. Wannan yasa aka yi mutanen Masalama kisan da a tarihi ba za a taɓa mantawa da shi ba zuwa ranar tashin alƙiyama. Ko ina cikin gonar gawa ɗan adam. Wahashi wanda ya kashe tsaye da Hamza. Dama da shi aka zo yaƙin. Shi Musailama kawai yake nema. Ya kuwa hange shi. Ya tsaya ya jijjiga mashin sai ya jefa. Ya san an gama. Sai dai ya je zara mashinsa. Annabi kariya ya tafi manzo. Shi yasa yake cewa na kashe mafi alherin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Hamza. Na kuma kashe mafi sharrin mutane a duniya shine Musailama kaza. Ina fata wannan ya zama kafara wa wancan. To sojan da ya buɗe wannan gonar Bara ibn Malik, kurmun za mu iya sanadiyar kashe shi. Mazzata ibn Sau. Lokacin da aka zo za a yaƙi garin, sun shiga sun kewaye garin katanga kan dutse, ba ta yadda za a iya hawa, kuma bayan ruwa ne. Ya za a yi? Ƙarshe da aka rasa yadda za a yi, na aka zauna kwanaki, abinci yana nema ya ƙare, an rasa yadda za a yi. Da Allah ya tashi kawo kuɗi, ɗaya daga cikin mutanen gari sai Allah ya jefa masa musulunci. Sai ya fito, ya zo ya zagaye shi yana so haɗa shi da kwamanda, aka kawo shi gaban Khalid ibn Walid. To ya ake ciki? Ya ce ni na musulunta. Nan in kun zauna za ku iya shekara guda suna da abincin da ya ishe su, ko za ku ta mutuwa. Amma zan nuna muku ɓarauniyar hanya da za a iya bi a shiga cikin gari. Wasu suka ce bai yarda da shi, wasu suka ce kar bai yarda da shi. Khalid ibn Walid ya ce mu dogara da Allah. Nan take, amma wurin da ruwa za a shiga sosai wanda yake da kaya. In an jefa ka ruwa za ka yi kasa kamar buhun gishiri to mata. Aka ce to zuwa ne wanda sun iya ruwa, yanzu ana buƙatar naman. Aka samu sahabban da sun iya ruwa ba su da yawa. Bayan an gama wannan sai aka naɗa musu kwamanda. Kwamanda shi ne Majza ibn Saw.
Na'am.
Ya ce ku zo mu ci.
Tun da magariba suka shiga cikin ruwa suka fara ninkaya, ba su kai bakin katangar garin inda za a samu shiga garin ba sai da asuba. Tun da yake tun magariba kwana ake ana ninkaya, ga tsananin sanyi, wai ya yi sanyi. Mace a lokacin da ya kai bakin katanga da ya wayo, sahabban da ya taho tare da su biyu bisa uku saboda sanyi a cikin ruwa sun gagara ninkaya, sun mutu a cikin ruwa.
Inna lillahi.
Saura ɗaya bisa uku sojoji da su kaɗai suka ƙara kawara. Ya ce, "Ku zo mu je bisa yardar Allah." Haka suka shiga da asuba, aka je bakin gate, aka samu runduna ce ta soja guda aka aje fi gadin gate. Amma mai za a da aka rinka ɗauki ba yau shi kadai a ranar ya kashe soja arni sama da guda ɗari.
Ƙwarai kuwa.
Soja ba fara sama da 100 ya kashe shi kadai.
Mubarak.
Kuma sai da ya buɗe ƙofa, sai da ya buɗe. Sahabbai suka shigo aka shiga da yaƙi. Shi ma wannan banza huɗu ba ne ya kashe shi. Ya ce ɗan ta'addan da ya kashe banza ku ce ya ƙyale sai rayu. Suka ce ya yi wani alƙawari da musulmi ko ke faɗi magana shugaba ba ya canza. An gama. Sai wata magana ya ce, "Wallahi la an kadu illa bi muslim." Kafiri bai sai yaudare ni ba, musulmi ne kadai ke iya yaudara ta hakura, amma ba Allah. Ana faɗin wata huɗu ba ne ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah." Yanzu ya musulunta gobe musulunta ba. Sai na aure shi ce, "Ka musulunta?" Ya ce, "Na musulunta." Ya ce kuma, "Wallahi ga Allah na musulunta. Abubuwan da na gani daga shigowa ta zuwa yanzu, wallahi har a zuciya ta na gamsu addini kuna addinin Allah. In ba addinin Allah ba, ba zai yi ba." Sai na wani yi shi kenan, tashi daga an.